الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Yanwa musulmi masu sauraronmu a daidai wannan lokaci, a kuma wannan shiri da muke bayyana shawarwari zuwa ga ma'aurata. Kamar yadda muka ambata, waɗannan shirye-shiryen shimfiɗa ce a matsayin aure larura. Nan gaba ne abubuwan shawarwarin za su fito su bayyana cikin waɗannan al'amura, domin zamantakewarmu ta zamanto mai kyawu, kuma al'ummarmu ta zamanto nagartacciya wanda take riko da addininta. Mun iso inda malamai suke da magana akan larurar, wato shi aure larura ce kamar yadda muka ambata a baya. Abin larura kuma baya buƙatar sai an matsa wa mutane, wato sun ɗauki nauyin da bai kamata su ɗauka ba a ciki. Don haka idan larura ta kama, to ana yin abu ne a bisa larurar, sai a yi shi a haka, a jira wadatar da Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai sa a ciki. Kamar yadda muka ambata, Allah ya sanya auratayya tsakanin sama da ƙasa misali a bisa halittar, da kuma tsakanin tsirrai da komai. Don haka wannan auren yakan zama larura. Mun zo da umarnin Alƙur'ani wanda a wani gurin yana nuna ibaha, wani gurin yana nuna mandub, wani gurin yana nuna wujub. Ayoyin da suka zo da umarnin aure suna nuna mandub, amma a ƙarƙashin mandub akwai abin da ya shafi sha'awa, kare mutunci, kuma toshe hanyar fasadi. Don haka ta wannan hanyar wasu malaman suke kallon aure fa zai iya zamantowa wajibi ne, ba don komai ba sai don shi auren shi ne zai toshe ƙofar zina. To abin da zai toshe zina kuma wajibi ne al'umma ta aikata shi, saboda kada zinan ta faru a cikin al'umma. Gab da ƙarshen shirinmu na baya wadda ya wuce, daga cikin ra'ayin malamai suka ce ra'ayin fuqaha'u da dama sun dogara akan cewa aksarinsu wanda duk ransa take kwaɗayin yin aure kuma yake da jin tsoron kada ransa ta afka ma zina, to aure a haƙƙinsa ya zama wajibi. Har ma ya ce wannan suka ce inda zai zama yana da kuɗin zuwa hajji, amma sha'awarsa ga mata zai iya afkar da shi zuwa ga zina, to gaskiya da ya je aikin hajji gare ya amfani da kuɗin sannan ya auri mata, saboda wato bai kawo ma al'umma fasadi ba, bai kawo ma kansa zunubi ba, bai kuma kawo ma kansa wata matsala ba, ya ma toshe ƙofofi. Za mu ga yadda musulunci ya kwaɗaitar da yin auren nan don fa'idarsa. Wal islamu fil ayatil karima aidan raghaba fi zawaj. Musulunci a cikin ayoyi da dama wato ya kwaɗaitar da a yi aure saboda fa'idoji da suke cikin auren. Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa walaqad arsalna rusulan min qablika waja'alna lahum azwajan wa zurriya. Wato suratul Ra'd aya ta 38. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce haƙiƙa mun aiko da manzanni tun kafin kai ya Muhammad, amma sai muka sanya a gare su mataye na aure wa zurriya, kuma muka ba su zurriya. Wannan ya nuna maka cewa Allah tabaraka wa ta'ala dukkan annabawa Ya ba su mata, ya umarce su da yin aure, illa dai daga cikin annabawan waɗanda ake da saɓani a kansu 'yan kaɗan, wadda ba su da yawa, yawansu bai taka kara ya karya ba. Wasu ma suna kallon biyu ne, wasu ma suna kallon a'a. Shamilin nassin ƙur'ani kawai ya ce mun aiko da manzanni dukkan kafin kai, mun kuma sanya maka zurriya. Don haka wasu sun tafi akan kowane annabi ma mutazawwij ne, ya yi aure ne saboda fa'idar auren. يقول الإمام القرطبي في هذه الآية، إمام القرطبي yana faɗa a cikin wannan aya ɗin yana cewa هذه الآية تدل على الترغيب في النكاح والحض عليه. Waɗannan ayoyi ko wannan aya tana nuni akan kwaɗaitaswa da yin aure, wato watanha anit tabattul wa huwa tarkin nikah. Wato kuma ayar tana hani daga yankewa ga barin yin aure, wato domin yin aure sunnatul mursalin, sunnar annabawa ne gaba ɗayansa. Ya ce laisa hadha fihi khilafun itlaqan, babu saɓani a cikin wannan gaba ɗaya. Lakin alhadisu anil aqabati allati sawfa na'ti alaiha insha Allah ta'ala, sai dai abubuwan da suke bibiya su hana yin aure, wanda su kuma nan gaba kaɗan za mu zo a kansu insha Allah. Amma babu saɓani tsakanin malamai cewa a yi aure, kuma cewa annabawa dukkansu ma'aurata ne. To babu wani saɓani a tsakanin malamai akan cewa annabawa ba su yi auren nan ba, a ba wannan saɓanin. Don haka akwai auratayya, annabawa sun yi aure kuma sunna ce ta annabawa. Wa qad rawal Imam Tirmizi an Abi Ayyub al-Ansari radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam qala: arba'un min sunanil mursalin: الحياء والتعطر والسواك والنكاح. أخرجه الترمذي. Imam Tirmizi ya ruwaito hadisi daga Abi Ayyub al-Ansari, Allah ya yarda da shi, yace lalle manzon tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yace arba'un min sunanil mursalin, abubuwa huɗu suna daga cikin sunnonin annabawa. Alhaya'u, kunya. Kunya tana daga cikin sunnar annabawa. Wato kunya, wasu malamai suka ce shine abin da ke iya hana ka aikata abin da Allah ya hana, wannan kunya ce. Sun kafa dalili ba idza lam tastahi fasna ma shi'ita, idan baka jin kunya to ka aikata duk abin da kake so. Ashe barin aikin sabo kunyar Ubangiji ne. Sannan barin abin da ya keta al'ada a tsakanin mutane wato addini ne kuma kunya ce. Mu al'adu a nan mutane suna da kyawawan al'adu, barin abin da zai keta waɗannan kyawawan al'adun shi ma kunya ne. Girmama wasu mutane da suka cancanci girmamawa shi ma ana sa shi cikin kunya. Don haka dai kunya wani ladabi ne mai kyau wadda manzon Allah ya ce la yati illa bi khair, ita kunya ba ta zuwa sai da alheri. Duk inda kunya ta zo to sai ta zo da alheri, duk inda rasar kunya ku ta zo to sai ta zo da taɓewa. Yanzu idan ka duba ko a auratayyar mu nan, ai akwai abubuwa da ake na rasar kunya, abubuwan da ba su da amfani, abubuwan da in ka gansu za ka ga rasar kunya ne. Yanzu a ce saboda Allah dan ɗanki yana aure, a ce kin fito kina rawa kuma akan titi, ku tsare hanya ku hana masu wucewa, a samu maroƙi ya rinƙa kiɗa saboda ba shi da kunya, ba shi da alheri, bai da kunya. Allah ya yi shi shaƙi taɓaɓɓe, ya rinƙa cewa matan sunna da aka aure su don sunnar annabi an yi aure da su, ya rinƙa faɗan maganganu na mace wai ta motsa can, ta girgiza can, ki taɓa can, tashi ki taka, a garin musulmai, a kusa da masallaci, a inda ake sallah, a inda bayin Allah suke karatun ƙur'ani.
A zo a tsare hanya, ai ba kunya. Ku kun kanku kun san wannan ba zai jawo muku alheri ba, sai dai shaidan, sai dai sharri. Kuma ba ki da kunya ne, ɗanki yana aure kina rawa, kina karin kuɗi, kina karya Kwankwaso a gaban jikokinki, a gaban 'ya'yanki. Wannan wani irin rasar kunya ne. Don haka wallahi billahi ba za ki ga alheri ba, kuma wallahi sai dai sharri da zai zo miki a cikin wannan auren. In Allah yadda wannan matar ce za ta ci mutuncinki a matsayin matar ɗanki. Shi yasa kake ganin da yawa tsofaffi ba su karewa da alheri, ba su karewa da kyau. Ki zo kina karya Kwankwaso a matsayinki na matar aure, ki kunce goyonki, ki ajiye ɗanki, ki taka rawa, a fito a karin kuɗi, ku samu yaro shaƙi ɗan shekara 20 ko 30 yana kiɗa, yana waƙa, yana cewa kaɗa can, motsa can, karkaɗa can, ke kuma kina girgiza, ke jika yake a gurinki amma yana baki umarni, kina motsar da jikinki saboda shaƙiyanci. Haɓa jama'a. Sannan mutane su yi tsammanin wannan izgili da suke ma Ubangiji, wannan tsiya da rasar kunya da ake ma Allah, ba a ji kunyar Allah ba, ba a ji kunyar al'umma ba, ba a ji kunyar manyan bayin Allah salihai, wasu limamai ne, wasu malamai ne, in an haihu su suke muku suna, in za a ɗaura aure su suke ɗaura muku aure, in an mutu su suke sallar jana'iza, su suke jan ku sallah. Ba za ku ji kunyar su ba, ku zo ku aikata irin wannan a gaban gidajensu, kuna rasar kunya, sannan kuma ku ce wai Allah sai ya bi ku, sai ya muku alheri. Har yaushe? Saboda haka babu kunya, don haka sharri zai biyo cikin al'umma. Shi yasa manzon Allah ya ce arba'un min sunanil mursalin, huɗu suna daga cikin sunnonin annabawa. Alhaya'u, wato kunya, tana daga cikin abunda sunna ce ta annabawa, ɗabi'a ce ta annabawa. Wanda duk yake jin kunya ba zai iya aikin sabo ba, ba zai iya mummunan aiki ba, ba zai iya saba ma Allah ba, ba zai iya ketawa wata al'ada kyakkyawa wanda al'umma suke rayuwa a kanta. Al'ada ce yanzu kaga misali ko yin fitsari a al'adar mu a nan, mutum ba zai zo kan titi ya tuɓe wandonsa ba, ya tsuguna yana fitsari. A al'adar mu ya saba, ba a yin wannan. Amma sai ka ga yanzu mutum ya zo ya cire azzakarin shi ya cilla fitsari kuma a tsaye a gaban mutane. Babu kunya, ba shi da alheri ko kaɗan. Sannan abu na biyu annabi ya ce alhaya'u, sai kunya, ai sai wato at-ta'attur, shine saka turare. Manzon Allah ya ce sa turare sunnar mu ne, amma banda mace in za ta fita ta sa turare, wannan haram, haram, haram. Manzon Allah ya ce haram. Aba Huraira ya ruwaito hadisi yana cewa na ji mai wannan masallacin, mai wannan kabarin yana cewa duk matar da ta sa turare dan a ji ƙanshinta ta fito, innaha zaniya, cewa ita mazinaciya ce. Wannan sunna ce ta annabawa. Don haka ki sa turare wa mai gidanki a cikin ɗaki, a cikin gidanki. Na uku sunnar annabawa as-siwak, wato shine yin aswaki. Sunna ce ta annabawa. Aswaki yana da fa'idoji da yawa wanda ba za mu ambace su ba a wannan gurin domin ba muhallinmu ba ne, amma yinsa sunna ne. Fa'idarsa ɗaya biyu da za mu ambata shine mardatun lirrabbi. Allah ya yarda da aswaki, kuma ana tsammanin zai yarda da wanda yake yin aswaki domin raya sunnar annabi. Yinsa sunna ce, fa'ida ce. Mutahharatun lil fammi, yana tsarkake baki. Sunna ta huɗu shine annika, shine mahalli shahid mu, don muna babin ba mu ma'aurata shawarwari a cikin wannan al'amari. Annika, wato annabi ya ce aure sunna ta ce. Saboda haka za mu ga cewa musulunci ya kwadaitar da a yi aure, amma munanan al'adu sun zo sun hana waɗannan abubuwa. Rawal Imamu Ibnu Majah an Aisha radiyallahu anha annaha qalat qala alaihi salatu wassalam النكاح من سنتي فمن لم يعمل بسنتي فليس مني وتزوجوا فإني مكاثر بكم الأمم ومن كان ذا طول فلينكح ومن لم يجد فعليه بالصيام فإن الصوم له وجاء. أخرجه ابن ماجه. من tsira sallallahu alaihi wasallama an ruwaito hadisi wanda Ibnu Majah ya ruwaito Daga Aisha matar Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi ya ce annikahu min sunnati, aure yana daga cikin sunnata. A wata ruwayar yana cewa annikahu sunnati, wato aure sunnata ne. Nan kuma ya ce annikahu min sunnati, aure yana daga cikin sunnonina. Faman lam ya'mal bi sunnati, wanda duk bai yi aiki da sunnata ba, falaysa minni, baya tare da ni. Allahu akbar. Ga wasu kuma ya Rasulallah suna ta tsare sunnarka da bidi'o'i da ƙage-ƙagen wahalhalu da ƙarerai. Mata suka ƙago waɗannan abubuwa, suka toshe sunnarka ya Allah, suka tone sunnarka ya manzan Allah, suka toshe, suka zuba abin da suka zuba na bidi'o'i, na saɓon Allah, na yin abubuwan da ba su dace ba, suka cire albarkar da ka zuba a cikin aure, suka yi watsi da karamcin da ka sa, suka yi watsi da ladan da ka zuba a ciki, suka ce bid'a za su yi da zunubai da aikin sabo. Manzan Allah ya ce wa tazawwaju, ku yi aure, fa inni mukathirun bikumul umam, ni zan yi yawa da ku da sauran al'umma da ta gabace, zan zamanto na fi su yawa. A wannan gurin akwai jan hankali da ya kamata, duk da cewa na san shirinmu zai tattauna waɗannan matsaloli a gaba insha Allah wajen zuwansa. Idan muka zo muhallin za mu faɗaɗa bayani. A yanzu halin da ake ciki, aure wani abu ne wanda yake buƙatar tanadi. In ba ka da ƙarfi na ɗaukan mata biyu, ka tsaya a ɗaya. In ba ka da sha'awar sauƙe haƙƙin mata biyu, ba za ka iya ba, ba ka da ƙarfin saduwa da su, ka tsaya a kan guda ɗaya. Idan ba ka da dukiyar da za ka iya ciyar da mata biyu, to kada ka ɗebo su ka zo su rasa abinci dukkansu. Gara ka haƙura ka ciyar da ɗaya, ka rayu da ɗaya. Haƙoƙi da suka wajiba a kanka ka sauke su, ba kawai sha'awar ka za ka yi ta bi ba. Saboda haka an yadda ka auri huɗu, amma idan kana da ƙarfin riƙe su da yadda za ka yi da su, da ƙarfin yin jima'i da saukar musu haƙoƙinsu na jima'i, da ciyar da su, da shayar da su, da ɗaukar nauyin 'ya'yan da za su haifa, duk kana da shi, ka yi, domin ka taimaka wajen samar da al'ummar Annabi ta yawa. Amma in ka san in ka haifa jefarwa za ka yi, ba za ka yi tarbiyya ba, ba za ka ba su reno ba, ba za ka kula da su ba, ba za ka kula da iliminsu ba, za su tozarta. To kafa bil mar'i isman an yudayyika man yaqut, ya ishe ka zunubi ka tozarta abin da Allah ya ɗora maka wajibin ka ciyar da shi. Domin kowane ɗa da ka haifa yana da haƙƙi 33 a kanka, na tarbiyya, na ilimi, na bashi abin nan ilimi, na halayyar nagartattu, na sana'a, na rayuwa da al'umma, na jawo ma al'ummar lafiya, da dai sauran haƙƙoƙi da suka rataya a kanka, wajibi ne ka yi su. Saboda haka kada ka ji an ce kawai ka yi auren ka ɗauka za ka auro mata uku, amma ƙarfinka na riƙe mace ɗaya ne. To sauran biyun ya za ka yi da su? Zalunci zai sa ka shiga wuta a kansu. Wa man kana za taulin, manzon Allah ya ce wanda ya kasance yana da wadata, falyankih, ya yi aure. Wa man lam yajid, wanda bai samu yadda zai yi ba, fa alaihi bisiyam, na hore shi da ya azumi, fa inna sawma lahu wija, kamar yadda ya gabata. Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi. Fadlun nikah, zabi magana saboda wannan muna magana ne akan larurar auren, kafin mu zo mu ji gaba da baku abubuwa yadda za su fito da komai da zamantakewar yadda za ta faru. Mala ya ce mahama balagal insanu min ilmi, duk yadda mutum ya kai da yawan ilmi, fala yastati'u an yarqa ila tashri'il ilahi, ba shi da ikon da zai iya shar'anta shari'ar Allah. Duk yadda ka kai da ilimi, ba kai ne mai shari'ar ba. Duk yadda ka kai ilimin ka, sai dai ya zamanto kai ma faɗa za ka yi, amma ba kai ne mai shar'antawa ba. Hadha tashri'u huwa al-kamalu fi haqqil insan, kuma ita wannan shari'ar ita ce kamala a cikin haƙƙin ɗan adam. Idan alal insani an yattaliya ila hadhihi sunnati allati sannaha an-nabiyyu alaihi salatu wassalam. Idan ku haka ne, to wajibi ne mutum ya kalli zuwa ga wannan sunna wacce Allah Tabaraka wa ta'ala ko kuma wacce annabinsa, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ya sunnanta ta. Ma'ana duk yadda ɗan adam ya kai da samun ilimi, duk yadda ya kai da malanta, duk yadda ya kai da ilimi, to bai isa ya shar'anta shari'ar Allah ba. Shari'ar Allah, Allah ne ya shar'anta ta, Kuma bin wannan shari'ar ita ce kamala da cikar kammaluwa da ɗaukakuwa da kamalar mutum ɗan adam. Saboda haka duk wanda ya bi shari'a to zai samu kamala cikakkiya da kaiwa matuƙa wajen zamantowa kamilin mutum kammalalle. So sai malai ya ce to wajibi ne kenan akan ɗan adam mutum musulmi ya yi ittila'i, ya hanga, ya kalla, ya yi tunani, ya yi nazari, ya leƙa, ya kalli yadda wannan sunnar da annabi ya zo da ita, ya kalli yadda take. Don haka aure, ka leƙa ka kalli falalarsa, kuma ka kalli haƙoƙinsa, kuma ka kalli zamantakewarsa, kuma ka kalli yadda girman darajarsa take da yadda abin da yake samarwa da al'amuran da suke cikinsa na kamala da mutunci da girma da girman lada da ɗaukaka wacce Allah Tabaraka wa ta'ala zai baka da samar da zuriya wadda take ta gari. Imam Muslim ya fitar da hadisi a cikin littafinsa Sahih daga Abdullahi bin Umar cewa lalle Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ad-duniya mata'un wa khairu mata'id dunya al-mar'atu salihah. Duniya gaba ɗayanta mata, abinda ake kira mata shine wani ɗan jin daɗi da zai iya gushewa a wani lokaci. Duk yadda ka kai da jin daɗin nama, in ka haɗiye shi daɗin ya ƙare. Duk yadda ka kai da jin daɗin mata, in ka gama jima'in shi ma ya ƙare. Ba zai yi yanzu don da daddare ka yi jima'i da matarka kuma jin daɗin ya rinka bin ka har kasuwa. Wai yanzu a kasuwa ma kana nan bayan ka gama jima'in kuma daɗinsa yana shi, ba zai yi ba. Ba zai yi naman da ka ci ya rinka bin daɗin ya rinka bin ka har kasuwa, ba zai yi ba. Saboda haka shi yasa aka kira abin da wani ɗan jin daɗi na wani ɗan lokaci, tamatta'a bihi qabla zawalihi, wato ka ji daɗi da abin tun kafin abin ya gushe. Sai manzon Allah ya ce duniya tana da daɗi, domin ai annabi ya nuna ta a wani guri yana cewa wato ita duniya hulun, wani abu ne mai zaƙi, kuma khudra, wata aba ce mai daɗin kallo, mai ba da sha'awa. To amma sai anan manzon Allah ya ce duniya jin daɗi ce, sai ya ce mafificin jin daɗin abin da zai raka ka ka ji daɗin duniya, ya abokance ka ka ji daɗin duniya, to ita ce mace saliha. Kuma a cikin wannan shirin har namiji salihi sai mun fito da yadda shi salihin ya za a gane, don kullum maganar da ake mace saliha, za ga mutum ya rubuto 'yar takardarsa a masa addu'a ya samu mace saliha. To yaya za a yi a gane namiji salih? Ai anna asmana shay'i fi dunya imra'atun saliha. Abin da yafi komai tsada, yafi komai girma, yafi komai da duk yadda za a yi a same shi ta kowane irin hali a bi, ta roƙon Allah, ta dabarbaru, ta addu'o'i, ta girmamawa, ta yadda za a bi duk hanyar da za ka bi ka samo mace saliha, to ka yi ƙoƙari ka yi. Sai dai wani malami yana cewa dukkan hanyoyin sun toshe in ba wajen Allah ka koma ba, domin in kyau ka bi ba za ka samu ba. Kuma wani lokacin idan gidansu ka bi nan ma za a samu saɓani. Kuma wani lokaci idan kawai yadda kake kallonta da niƙabi ne ka bi nan ma za ka iya samun saɓani. Shi yasa abu na farko da malamai suke baka shawara shine istikhara. Ka je ka yi addu'a, ka yi istikhara, ka yi sallah raka'a biyu, ka gaya ma Allah, Allah ina neman salihar mata a ko'ina take, ba dole sai a garinmu ba, ba dole sai 'yar uwata ba, ba dole sai wacce nake sha'awa ba, ba dole sai wacce na gani ina so ba, ni dai ina baka zaɓi ya Allah a ko'ina take, ina ne roƙonka ya Allah kaza ka turo min ita mace saliha. Don haka shi yasa za a iya, Allah zai iya amsa maka ya kai ka wani gari ka kuma same ta salihar. Shi yasa ya ce ai anna asmana shay'i, mafi tsadar abu, mafi tsadar abu da za ka nema ita ce mace saliha. Tasurruka in nazarta ilaiha, za ta faranta maka idan ka kalle ta. To ita ma fa matar tana buƙatar namiji salihi. Kar ka ɗauka kawai ka same ta saliha kai kuma wani ƙwadaro ne mai wahalarwa, ba haka ake buƙata ba. Kai ɗin ma in matarka ta kalle ka ta ji daɗi, in ka kalle ta kuma ka ji daɗi. Wata hafizuka in ghibta anha, za ta kiyaye ka idan baka nan, kuma kai ɗin ma haka ya kamata ka kiyaye mata haƙƙinta idan bata nan. Kada in ta tafiya ka ɗauko wata ka zo ka kwana da ita akan gadonta, dan wasu suna wannan, ka ci wannan amanar, to kai ma ba haka ake so ba.
Wa tuti'uka in amartaha, za ta maka da'a in ka umurce ta. To nan kuma in ta umurce ka, kai ma za ka mata da'a? Na'am, in dai umurnin da ta bayar cikin bin Allah ne. Ai kaga manzon Allah ya ce rahimallahu imra'atan, Allah ya yi ma wata mata rahama wanda ta farka da daddare sai ta tashi mijinta suka yi sallah. Tashi mai sallah, ai umurnin take baka, dole kai mata bidayya a wannan da'ar, domin ku samu addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ce idan ka umurce ta za ta maka da'a, idan kuma ta umurce ka wajen bin Allah kai ma za ka mata da'a. Waɗannan su ne sifofi waɗanda suka bayyana a fili ƙarara wadda manzon Allah ya faɗa. Amma akwai wasu sifofi za ku same su a shirinmu na gaba insha Allahu, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi bayani, malamai kuma sun yi iya bakin ƙoƙarinsu wajen istinbaɗi cikin waɗannan hadisai da samar da wasu al'amura. Za mu yi magana. Wannan hadisi da muka ambata, Imam Muslim ya fitar da shi, kuma za mu rufe da shi. Muna bayyana falalar yin aure kafin mu ba ku shawarwari a cikin zamantakewar auratayya ɗin. Nan za mu katse shirin insha Allah, sai haɗuwa ta gaba insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.